Sunana Ahmed Musa Dangiwa, Architect Ahmed Musa Dangiwa, Managing Director na Federal Mortgage Bank of Nigeria, wato babban Managing Director na bankin ba da lamunin gina gidaje na ƙasa. To, babban makasudin ne kafa wannan banki da nake cewa Federal Mortgage Bank of Nigeria shine samun ma 'yan Najeriya gidaje masu kuɗi kuma a cikin hanya mafi sauƙi. Ta hanyar da ake bi shine ta mutum ya zo ya shiga cikin wani asusu wanda gwamnati ta buɗe a babban bankin mu, wanda mu muke ansa wannan kuɗi na asusu ana tarawa, wanda abin da ake so mutum ya yi shine ya ba da 1 bisa 40 ɗin albashin shi, wato 2.5% na abin da yake mallaka a wata, ya ba da a wannan banki namu, domin bankin ta zamanto tana tarawa cikin wannan pool ɗin ne. Duk wanda ya zamanto ya shiga wannan asusu cikin wata 6, to zai iya samun bashi na gina gida daga miliyan 1 har zuwa miliyan 15, ko ya gina gida, ko ya sayi gida, ko ya gyara gidan shi, ko kuma ma ya shiga haya cikin gidajenmu, daga baya yana biya wata-wata har gidan nan ya zama nashi. To, jihar Gombe dai tana cikin jihohi wanda duka ma'aikatan gwamnatin jiha da gwamnatin local government da sauran ma'aikatu sun shiga cikin wannan asusu shekara da shekaru. Shi ya sanya wannan bankin ya taimaka ma gina gidaje a wannan jiha, wajen gidaje 1,190 aka gina cikin shekarun baya da suka wuce zuwa yau. An gina estate estate wajen guda shidda, su ne suka kai wannan yawa. Wanda muka buɗe jiya cikin gidaje ne wanda na ƙarshe wanda muka gina guda 150, wanda da 300 za a gina, amma mun gama da guda 150. Shine jiya muka ƙaddamar da su, wanda gwamnan jihar Gombe ya zo ya ƙaddamar da su tare da ministan mu na ministocin mu gaba ɗaya na ma'aikatar ayyuka da gidaje, wato Babatunde Raji Fashola da kuma Injiniya Abubakar, wanda su suka zo suka ƙaddamar da wannan gidaje namu. Kuma alhamdulillahi mutane an samu wanda suka samu gidajen nan gaba ɗayansu. A jiya bayan an ƙaddamar ko muka ba da makullai ga waɗanda suka cancanta su samu wannan gidaje. To, babban alaƙar mu dai shine tun da dai wannan gwamnati tana biyan wannan, tana ansa kuɗaɗen nan na asusu na NHF, National Housing Fund, tana kawo mana, to ya zama wajibi mu taimaka wa gwamnatin jiha. Gwamnatin jiha akwai wani kamfani nasu da ke investment, Gombe State Investment and Properties, wanda shine muka haɗaka da su, muka ba su kuɗin suka gina gidajen domin amfanin ma'aikatan jihar Gombe. 150 ɗin da muka buɗe, 62 ɗaki uku uku ne, 88 kuma ɗaki ɗaki biyu ne. A kowannensu ana sayar da shi miliyan 6.500 da kuma miliyan 7.300. Su ne aka ƙaddamar jiya. Shawara dai ta farko shine mutane su shigo cikin wannan National Housing Fund Scheme, su rinka ba da wannan asusu, wannan contribution da ake 2.5% na albashin mutum ko 1 bisa 40 na abin da mutum ya mallaka. Wannan mutum zai zama to ko ma'aikacin gwamnati ko wanda ba aikin gwamnati, ya nemi ofisoshinmu da muke da su cikin jihohi 36 ya rijista. Da ya rijista zai amfana da wannan. Na biyu ko mutane su yi ƙoƙari su rinka yin cooperative society, su rinka yin ƙungiyoyin haɗa kai, domin ta ƙungiyoyin haɗa kai muna ba da bashi ga wannan ƙungiya ta gina gidaje domin ma'aikatanta. Wannan yana cikin abin da muke nema. Mun gode ƙwarai.